الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. درسي da muke karanta wannan littafi na Muktasar Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na babban malami Al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub, wanda ya shahara da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. In ba manta ba, darasi da ya gabata muna karatu ne a babu al-ashir, al-babu al-ashir, babi na 10, fi alamati maradil qalbi wa sihhatihi. Yana bayani game da alamomi na cutar zuciya da kuma ingantuwarta. Zuciya wacce take tana da cuta, ba ta da lafiya, da zuciyar da take mai lafiya. Malam yana bayani, mun tsaya inda malam yake cewa: falbasiru sadiqu la yastawhishu min qillati rafiq. Yace falbasir, mutumin da yake mai basira, as-sadiqu, mai gaskiya a cikin imaninsa, la yastawhishu min qillatir rafiq, baya jin kadaici dan ya kasance shi kadai ne akan tafarki na shari'a, babu wato ma'abota wannan tafarki da yawa tare da shi, baya jin kadaici, baya jin kewa, wala min faqdihi, ko ma ya rasa a mataimaki a cikin wannan tafarki na shari'a, baya damuwa ko shi kadai ne, tunda dai yana da basira kuma ya gamsu yana kan gaskiya, baya damuwa. Idza istash'ara qalbuhu murafaqat ar-ra'il al-awwal, idan ya tuna cewa ba shi kadai ba ne, ko da bai da abokai a yanzu, to ai ya dace da magabatan shi na farko, ar-ra'il al-awwal, jagorori na baya ai suna tare da shi, wanda Allah ta'ala ya ce allazina an'ama Allahu alaihim, wanda Allah ta'ala ya yi musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wasalihina, da salihan bayi, managartan bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa, kuma madalla da abokan tafiya in suka zama su ne waɗancan da aka ambata. Ma'ana, ko da a yanzu kana jin cewa kai ɗaya ne a hanyar shari'a, a tafarkin shari'a, to ai ba kai ɗaya ba ne, kai ma kana bin waɗancan ne mutanen farko wanda Allah ya yabe su a cikin wannan aya cewa ya yi musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. In ko kana hanyar waɗancan mutane, to ai madalla da abokan tafiya, ko da a yanzu ba kowa tare da kai. Fatafarrudul abdu fi tariqihi, fi tariqi talabihi, dan bawa ya kasance shi kadai a hanya ta daidai ta neman yardar Allah, dalilun ala sidqi talabi, ya nuna da gaske yake yana so ya sami yardar Allah ne. In dai ya gamsu yana kan hanyar daidai, baya damuwa ko a zamo da yawa ko a zamo kaɗan, shi dai ya gamsu hanyar daidai yake, zuciyarsa ta gamsu, to yana samun kwanciyar hankali, baya samun damuwa. Abin da yake nema yardar Allah, baya kallon mutane cewa to ai ba wanda yake wannan hanyar, ko babu mutane, ni dai tunda na gamsu ina kan hanya ta neman yardar Allah, to shikenan, bana cikin damuwa. Wal qalbu, mala ya ce zuciya, yubsirul haqqa, yana iya ganin gaskiya ko tana iya ganin gaskiya, kama tubsirul aynu shamsa, kamar yadda idanuwa suke ganin rana in ta fito. Zuciya ma tana iya gane gaskiya kamar yadda idanu yake gane cewa rana ta fito ba ta mai, in dai idan mai lafiya ne, ba ta ɓuya gare shi. To haka zuciya mai lafiya, gaskiya ba ta ɓuya gare ta. In dai zuciyar mai lafiya ce, in ta yi gaskiya tana gane gaskiya, sai dai in ba ta da lafiya. To yanzu da Allah ku bani labari, yanzu gaskiya ita ce daidai ko ƙarya? Kana buƙata sai an gaya ma cewa sai an ma bayanin gaskiya ita ce daidai saboda kaza, a ita ma bayani? Ai zuciya mai lafiya ta san gaskiya ita ce daidai, ba ta buƙatar sai an mata bayani. Yanzu zuciya mai lafiya, duk wanda yake mai hankali ya san amana ita ce daidai ko cin amana. Akwai abin da yake zuciya mai lafiya ba ta buƙatar sai an mata bayani, tana iya gani kamar yadda ido mai lafiya yake ganin rana in ta fito, ba ta buƙatar sai an ce shi kalli duba a ga ranar nan, yana buƙata? To zuciya mai lafiya tana gane gaskiya kamar haka, ba sai an mata dogon bayani ba, saboda ai gaskiya a fili take. Yace fa idza ra'a ra'i ash-shamsa, idan mai ido mai lafiya ya ga rana, lam yahtaj, baya buƙatar hujja fi ilmihi biha, a ce ai ga ranan nan, ai ta kawo masa dalilai saboda ai ga rana ta fito.
Wa i'tiqaduhu annaha tali'a, dan yarda ya kudurce ranar nan ta fito. In dai mai lafiyar ido ne, yana buƙatar sai an ta kama hujja, idansa zai nuna masa rana, idansa zai nuna masa ainihin wato a rana, na cewa baya buƙatar a ce da shi ga rana ta fito, saboda yana iya ganin ta a fili. To haka zuciya mai lafiya in ta yi gaskiya tana iya ganewa, ba sai an yi mata dogon bayani ba. Duk wanda ka ga har yana buƙatar sai an man bayani cewa fa ai gaskiya ta dace da mutum mai lafiya yi riƙon amana abu ne mai kyau, to wannan bai da lafiya. Yaushe sai an masa bayanin waɗannan abubuwa? Abu ne wanda duk hankali, fitra, ma'ana ɗabi'a mai kyau ta yarda da wayannan halaye, da gaskiya da riƙon amana da kyautatawa da girmama na gaba da wane ne, duk waɗannan zuciya mai lafiya tana iya gamsuwa da su, ba sai an mata dogon bayani da hujjoji ba. Wa ma ahsanu ma qala Abu Muhammad, ya ce ma dalla da abin da Abu Muhammad ya faɗa, abu ne ya ce ma ahsan, mafi kyan abin da ya faɗa, shine Abdurrahman ibn Ismail, wanda aka fi sani al-ma'ruf bi Abi Shama. Wannan babban malami Abu Muhammad Abdurrahman ibn Ismail ya shahara da lakabin Abu Shama, yana da littafi mai suna Al-Hawadith wal Bid'a, wanda yake bayanin sunna da kuma abubuwan da aka kago na biɗa a cikin addini. Yana bayani a cikin littafinsa Al-Hawadith wal Biɗa, yake cewa haythu jaa al-amru bi luzumil jama'a, da Allah ta'ala ya yi umarni a cikin Alqur'ani da ma'aikin Allah ya yi umarni a cikin hadisi cewa a lazamci jama'a, cewa kowa ya zamo tare da me? Da jama'a. Da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, da manzon Allah ya ce yadullahi ma'al jama'a, duk ana nuna ka zamo tare da me? Jama'ar musulmi. Yace abin da ake nufi da wannan, fal muradu bihi, abin da ake nufi da jama'a, luzumul haqq wattiba'uhu, luzumul haqq wattiba'uhu, ka riƙe gaskiya ka bi gaskiya, shine ma'anan luzumul jama'a din. Domin aljama'a na nufin wanda suke kan tafarkin gaskiya, su ne aljama'a, ba tarin adadi ba, ba tarin adadi ba. Aljama'a ma'ana mutanen da suke kan tafarki na gaskiya, su ne ma'anan aljama'a. To duk inda Alkur'ani ya yi umarni cewa ka zamo tare da jama'a, inda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka zamo tare da jama'a, ya ce ma'anarsa luzumul haqqi wa ittiba'ihi, riko da gaskiya da bin gaskiya. Wa in kana almutamassiku bihi qalilan, ko waɗanda suke kan gaskiyar ba su da yawa. Da an ce ma jama'a, kar ka ɗauka jama'a adadin mutane da yawa ake nufi. A ma'anar jama'a, ka riƙe gaskiya, ka bi gaskiya, ko da masu riƙon gaskiya ba su da yawa, ka bi su, ka zamo cikin su. Wal mukhalifu lahu kathir, ko da waɗanda suka saba gaskiya suna da yawa, to ba su aka ce ka bi ba. Li'anna al-haqqa, domin ita gaskiya, huwa alladhi kanat alaihi al-jama'a al-ula, ita ce wacce jama'ar farko suke kai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo su bi ihsan, duk suna kan gaskiya ne. Saboda haka an ce ka bi tafarkin gaskiya, ana nufin ka bi tafarkin jama'a, ana nufin ka bi tafarki na gaskiya, ko da kuwa waɗanda suke kan tafarkin ba su da yawa. Yace min ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. La nazara ila kasrati ahli al-batil ba'dahum, kar ka duba cewa ai bayan wancan zamani yanzu mutane da yawa ba sa kan daidai, suna kan barna. Kar ka duba, ka bi waɗanda suke kan barna ko da suna da yawa, ka bi gaskiya ko da masu bin gaskiya ba su da yawa. Wal maqsudu, ma ya ce abin da muke nufi, anna min alamati amradil qulubi, daga cikin alamomi na cewa zuciya ba ta da lafiya, uduluha anil aghdiyatin nafi'a, shine zuciya ta karkata ta bar abin da zai mata amfani, al aghdiyan nafi'a, abincin da take buƙata mai amfani, al muwafiqa laha, wanda ya dace da zuciya mai lafiya, ila al aghdiya dharra, ta koma zuwa abin da yake mai cutarwa gare ta. Wa uduluha an dawaiha, ma'anar cutar zuciya shine zuciya ta bar abin da yake magani gare ta, annafi mai amfani, ila da'iha, zuwa ga abin da yake cuta ce gare ta, addar mai cutarwa. Yace fa huna, daga nan ne zaka gane arba'atu umur, arba'atu umur, al'amura guda huɗu. Ghiza'un nafi'un, akwai abincin zuciya mai amfani, wa dawa'un shafin, Akwai magani na zuciya mai amfani. Wa ghiza'un darrun, akwai abinci na zuciya mai cutarwa. Wa da'un muhlik, akwai cuta da take halakar da zuciya. Fal qalbu sahih, saboda haka zuciya mai lafiya, yu'thiru nafi ash-shafi, yana fifita ya riƙe abin da yake mai amfani mai lafiya, ala darril muzi, ya ƙyale abin da yake mai cutarwa mara amfani. Fal qalbul marid, zuciya mara lafiya, bi ziddi zalika, ita kuma akasin haka take. Duk abin da yake mai amfani sai ta yi watsi da shi, duk maganin da yake mai lafiya zai bata lafiya sai ta yi watsi da shi, sai ta koma ta ɗauko abin da yake mai cutarwa gare ta, sai ta ƙyale abin da zai warkar da ita daga cutarta. Wa anfa'ul arziya, ya ce ku sani cewa mafi amfanin abincin da zuciya take buƙata don ta rayu ta inganta shine giza'ul iman, ingantaccen imani, shi yake gyara zuciya. Wa anfa'ul adwiya, mafi amfanin magani ga zuciya, dawa'ul qur'an, shine alqur'ani, domin shine Allah ya ce fihi shifa'un linnas, ya ce kuma shifa'un lima fi suduri. Saboda haka alqur'ani shine yake warkar da cututtukan zuciya. Wa kullum minhuma fihi al-ghiza wad-dawa, a cikin imani, a cikin alqur'ani wannan guda biyu, a nan amfanin zuciya yake da kuma maganinta. Wa min alamati sihhatihi aidan, daga alama dai ta lafiyar zuciya, an yartahila anid dunya, zuciya mai lafiya tana ƙaurace wa duniya, hatta yanzila bil akhirah, tana komawa zuwa ga lahira. Zuciya mai lafiya kenan tana fifita ina lahira akan duniya, tana ƙaurace wa duniya. Zuciya mai lafiya ba ta karkata zuwa ga duniya, a'a, tana komawa ne zuwa ga lahira. Wa yahilla fiha, tana wato zama a cikin abin da yake na lahira ne, hatta yabka ka annahu min ahliha wa abnaiha. In ka ga mai zuciya mai lafiya sai ka ɗauka ma shi yana cikin ma'abota lahira, gashi a duniya ne, amma hakikanin gaskiya an ka gan shi yana cikin ma'abota lahira, ba ma'abota duniya ba. Akwai wanda an ka gan shi shi kawai ma'abotan duniya ne, ita ce kawai a gabansa. Akwai kuma wanda in ka gan shi sai ka ga cewa shi kamar ma ba a duniya yake ba, kawai lahira ce a gabansa. Ja'a ila hadha ad-dar, ila hadhihi ad-dar ghariban, kai ka ce ya zo duniya ka bako ne shi. Ya khudhu minha hajatahu, ya zo ne don ya karɓi abin da ya zo nema kawai dan buƙatar shi. Wa yaudu ila watanihi, ya koma can yanda yake asalin sa garin su. Kama kala annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li Abdullah Ibn Umar, ya ce da Abdullah Ibn Umar, kun fi dunya, ka zamo kai a wannan duniya ka annaka garibun, kamar kasancewa ka kai bako ne, aw abiru sabilin, ko kuma wanda yake kan hanya yana wucewa bulaguro, hanya ce ta biyo da shi, in ya tsaya gari ya da zango, ba nan ne asalin destination ɗin shi inda zai zauna ba, a gaba ne ya zo nan ne zai dan tsaya ya dan huta ya biya buƙata ya kama gaba domin ya tafi can inda zai tafi. Yace wa udda nafsika, ka riƙa lissafa kanka min ahlil quburi a kowane lokaci cewa kai fa kana cikin mabota kabari. Yanzu ɗin nan ka ɗauka kai kawai kana cikin mabota kabari, kullum ya zama lissafin ka kenan. Kar ka ɗauka cewa ai plan ɗinka nan da shekara 20 in Allah ya yarda ka gama komai, ka yi kuɗi, ka yi abin nan, ka gina gida, ka yi wane, saboda haka nan da shekara 20 ka gama plan, kawai za ka yi ritaya ka koma ka huta. Sannu mai hutu. Kuma mutuwa kenan ba za ta zo maka ba, kawai kai ka ma gama planning. A saboda haka ka yi saving a irin masu dabarar ritaya ɗin nan, ka yi saving, kana duba account ɗinka akwai kuɗi abu kaza, ka gama shiri dama, ka gina gida, ka yi wani, saboda haka kai insha Allah ta'ala nan shekara 20 ka gama komai, kawai za ka zauna ne ka huta. Kaga wannan ai lissafin duniya ake yi. A'a, manzo Allah ya ce wa udda nafsika, kullum ka lissafa kanka min ahli al-qubur, cewa kai ba ko yanzu ko an jima kana cikin ma'abota kabari. Wanda yake zuciyarsa tana da lafiya haka yake, shi baya lissafin cewa nan gaba a duniya kaza, a'a, shi lissafin lahira yake. Kawai in ya zauna tunaninsa, da yanzu za a ce min salamu alaikum mala'ikan mutuwa, mai nai tanadi don wannan lokacin, shi kawai lissafin sa kenan, ba lissafin duniya ba. Me aka tanada, me aka shirya shekara kaza, an shirya plan, an yi kaza, ba wannan ne yake tunani ba. Wannan plan din ai ba ka da tabbas a kansa, ko kana da shi? Ba ka da tabbas. Amma mutuwa ma tabbas ce ko ƙarya ce? Tabbas ce, tana iya zuwa a kowane Lokaci. Saboda haka in zuciya tana da lafiya, ya fi lissafin lahira akan lissafin duniya. Wa min alamati sihatil qalbi, yana daga cikin alama cewa zuciya mai lafiya ce, annahu la yazalu yadribu ala sahibihi. Zuciya mai lafiya a kowane lokaci ba ta gushewa tana ladabtar da ma'abocinta, tana ladabtar da shi hatta yuniba ila Allah, har sai ya koma ga Allah, wa yukhbita ilaihi, ya kaskantar da kai ga Allah, wa ya ta'allaka bihi, ya rataye da Allah, ta'alluqi al-muhibb al-muttarr ila mahbubihi, irin yadda mutum yake son wani abu na larura cewa dole yana buƙata abin, to haka take sa rai ya koma zuwa ga Allah cewa dole sai ya rataye ga Allah dan larura ce koma sai zuwa ga Allah. Haka zuciya take kullum ladabtar da shi, ba ta yadda ya karkata dama ko hagu. Alladhi la hayata lahu wala falaha wala na'ima, wato wanda yake Allah ɗin nan, zuciya mai lafiya in ta rataye da shi, wannan zuciyar babu rayuwa gare ta, babu rabo gare ta, wala na'ima, babu ni'ima gare ta, wala surura, babu jin daɗi, illa bi ridahu, sai ta samu yadda Allah din, wa qurbihi, ta samu kusanci da Allah, wal unsi bihi, ta riƙa ɗebe kewa da ubangijinta, kusancinta da Allah. Qala babul arifina, wasu daga cikin masana arifai, an ce arifina su ne masana Allah kenan. Yana cewa masakinu ahli duniya, ya ce kai mutanen duniya miskinai, yana tausayawa mutanen duniya, mu kenan ko ba haka ba, mu kenan, yana tausaya mana. Yace kharaju min ad-dunya, ya ce wata rana za su bar wannan duniya su fita daga cikinta, wa ma zaqu atyaba ma fiha, ba su dandana abin da yafi komai daɗi a duniya ba, abin tausayi. Sai aka yi mamaki aka ce me yake nufi? Qila wa ma atyab ma fiha, me yafi daɗi a duniya wanda har wasu mutane suna barin duniya ba su dandana shi ba? Qala mahabbatullah, ya ce son Allah, wal unsu bihi, da samun kewa, ɗebe kewa da Ubangiji, wa shauqu ila liqahi, da kwaɗayin gamuwa da Allah, wa tana'umu bi zikrihi, da ni'imtuwa da jin daɗi da ambatan Allah da zikiri, wa ta'ati, da yawa Allah da'a. Da yawa mutane za su bar duniya ba su dandana wannan daɗin ba. Ibada ba sa jin ɗanɗanon ni'imar da ke cikin ibada. In suna zikiri ba sa jin daɗin zikirin da ɗanɗanonsa, ba sa shauƙi ga motsa da Ubangiji. Zuciyarsu ba ta so Allah irin san da kake ƙauna ka game da wannan wanda kake ƙaunar ba. Su wannan ba baya cikin lissafinsu, ba su da wannan abadan. Amma bayin Allah, makusanta Allah, su da Allah suke ɗebe kewa, ba da bayin Allah ba. Shi yasa in sun shiga bautar Allah suke samun jin daɗi da ni'imtuwa, ba sa gajiya da bautar Allah, ba sa ƙosawa, suna jin daɗi in suna bautar Allah don sun san akwai ni'ima a cikin wannan. Suna shauƙi zuwa ga motsa da Allah. Wannan ba kowa yake da wannan a ransa ba, sai wasu mutane ke bantattu. Mafiya yawan mutanen duniya abin da suke tunanin lissafin duniya ne kawai, me ka samu, me ka aje, me kai kaza, me kawai lissafin kenan. Diman da'iman, nawa ka aje, wace riba ka samu, yaya abin da kake burin nan ka samu, gidan da kake so ka gina ga gina, ka yi masa adon da kake so, mata nawa kake fata ka aura ka aura, abu kaza, kawai lissafin da ake ta yi kenan. Saboda haka irin wannan yaushe zai wani ɗanɗana wa daɗin zikiri? Mutumin da bai ma san abin nan baya ma tuna Allah ɗin, kuma da ce wai zai zikiri ya ɗanɗana ya ji daɗi, ya ɗebe kewa da gana da Ubangiji, ta yadda in ya shiga sallah baya so ya daina. Kamar yadda muka ba da labari, an hakaito cewa da yawa daga cikin magabata ko wani daga ciki ya zo mutuwa aka ga yana raki yana kuka, aka ce subhanallah, kai da kake son ka game da Allah me kuma abin damuwa? Yace to ai idan na mutu ne damuwa ta shikenan fa, yanzu babu kiyamul layli, shikenan na daina, yanzu na mutu kenan babu azumin litin da alin, babu azumin yanzu. Yace damuwa ta kenan, saboda ai yana cikin abin da nake jin daɗi. Shi yasa aka rawaito cewa wani daga cikin magabata ya roki Allah cewa Allah ta'ala ya ba shi dama a cikin kabarinsa ya riƙa yin sallah. Ya yi roƙonsa kenan, in zai yi shi abin da yake buƙata kenan, saboda baya so ya rabu da sallah, saboda yana jin daɗin ta. Amma da yawa haka muke, In ka zo sallah, me damuwarka? Ayi a gama kawai kai tafiyarka. Tunanin ka kawai wajibi ne, ai dole ne kayi, shikenan an gama, kawai buƙatar ka kenan. Amma jin daɗi cewa so kake a yi sallar, wannan baya cikin ajandar ka. To kaga wannan ai ba zai, zuciyar akwai matsala kenan. Ai zuciya mai lafiya tana son ta bauta wa Allah, saboda ta san a cikin bautar Allah akwai ni'ima, akwai jin daɗi. Wa min alamati sihhatil qalbi, daga cikin alama na ingantuwar zuciya, Allah yaftura an zikri rabbi, zuciya mai lafiya ba ta kosawa, ba ta gajiya da ambatan Allah da zikiri. Wala yas'amu min khidmatihi, ba ta kosawa da hidima ga Allah. Wala ya'nasu bi ghairihi, ba ta ɗebe kewa da kowa sai da ubangijinta. Illa biman yadullu alaihi, sai dai in wanda ta raɓe shi zai kai ta ne zuwa ga Allah din. Wa yuzakiru bi, zai tuna ma wannan zuciyar Allah. Wa yuzakiruhu bi hadha al-amr, zai yi masa muzakara, yi masa bita na abin da zuciyar take so, ita ce shine Allah. To wannan kan za ta kusance shi. Amma in ba wannan ba, zuciya mai lafiya ba ruwanta da duk abin da zai raba ta da ambatan Allah, ba ta yarda da shi. Ita hidimarta kullum cikin hidimar Ubangiji take. Ina za ta wajen bautar Allah, ina ta dawo daga bautar Allah, shikenan. Hatta al'amura na duniya da take yi, zuciya mai lafiya tana yi ne domin ya taimake ta ta samu kusanci zuwa ga Allah. Ba ana nufi ma'ana irin waɗannan masu wannan zuciya ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa sana'a, shikenan sun tare, amma ai ba za su rayu ba. To suna buƙatar abinci, suna buƙatar iyali, suna buƙatar, a'a, duk sha'aninsu cikin al'amarin Ubangiji ne. In sun je kasuwa, kasuwar ba ta hana su ambatan Allah, ba ta hana su sallah. Rijalun, in ji Allah, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah. Mazaje sai aka ce rijal, ba namiji kishiyar mace ba. A cikin mazan akwai rijal, ai mazaje na gaske, ko mata ma akwai rijal a cikinsu. Mutanen da suke za a ambace su da cewa suna tsaye da bautar Ubangiji da hidimarsa, da kasuwa da sana'a da waye baya hana su. La tulhihim tijaratu wala bai'un an zikrillah. Suna zuwa kasuwa. Wai wasu sun ɗauka an ce waliyi shine kawai wanda ya tare a masallaci da tarbi shikenan. Da waya gaya ma? Ka je kasuwa ka ga waliyai mana kasuwa. Akwai waliyai a kasuwa, suna hada-hadar kasuwa, amma bakin su baya gajiyawa da ambatan Allah. Subhanallah walhamdulillah, amigo ina abin nan customer, amika masa abin nan, walhamdulillah, Allah la hawla wala quwwata illa billah. Suna duk hidimar su ba sa mantawa da Allah. Sannan ce Allahu akbar, sai su aje kasuwa, sai masallaci, su je su yi nafila. Dama kullum suna cikin alwalinsu a masallaci, tana karewa za su siyar da. Saboda haka wai dan kasuwa da hidima ba ta abin nan. Ana lissafi, ana zikiri, subhanallah, nawa aka ce ma, suna abin nan, ba sa gajiya da ambatan Allah. Kaga ba wai rashin zuwa kasuwa shine kadai zai sa ka zama cikin waliyai ba. A'a, rijalun, Allah ya ambaci wasu mazaje na musamman masu neman yardar Allah, amma kuma suna zuwa kasuwa. Sai ce amma kasuwar ba ta hana su ne tuna Allah. La tulhihim, ba ta shagaltar da su an zikrillahi, game da tuna Allah, wa iqami salati, kasuwar ba ta hana su ne sai da sallah. Amma irin waɗancan farijal, ba irin mu ba, ni da kai, irin abin nan wane wanda shi kasuwar tashi ba ta bari ya yi zikiri, ba ta bari ya bauta wa Allah. Sai kai ta mamaki, zuciyar ta riga saboda ba zuciya ce mai lafiya ba, ba zai iya barin kiftawar ido ya bar kusa da shagonsa ba. Kuma kasuwar nan kullum ana zuwa, har sai Allah ya jarrabe shi bai mutu ba, ya yi tsawon rai yana zuwa kasuwar, ko ya tara ko bai tara ba. In ma ya tara, ya kai gayar da kuma shikenan akwai ranar da ba zai iya zuwa kasuwar ba. Tun yana ce a ɗauke shi a kai shi kasuwar ya zauna, ba wai don ya saida ko ya saye ba, a'a, kawai saboda shi nan ya a rayuwarsa nan ta ƙare, nan ya sani in bai je kasuwar ba to zai kwanta rashin lafiya. Saboda haka dole sai ya je kasuwa. Sai aka ɗaukar shi a kai kasuwa, ajiye shi a gefe, ba don ya siya ko ya saida ba, a'a, don ya ɗebe kewa da kasuwa, don in bai je ba ba zaman lafiya. Irin ma'aikatan gwamnati da suka daɗe suna aiki, aka ce an yi ritaya shekara 35, mutum 35 yana da abin har ya kai babban matsayi, yana da ofis, yana da AC da rinji da wane ne, In ya je ya zauna sai a ce yau shikenan ba shi ba wannan ofis, kuma a gidansa bai gina irin wannan ofis nan ba, kuma ba ya da wajen hira. Saboda haka dole ya samu matsala. Sai ya riƙa zuwa ma'aikatar kullum yadda ake zuwa da safiya. Ba da ofis, amma zai je ya gaisa, ya zauna da wannan ofis ɗin wannan, ya je ya gaisa. Haka gobe zai kuma komawa, har a ƙosa da shi a fara abin nan hantararsa, ana rufe masa ƙofa, saboda to bai iya zuwa ko ina ba, ya riga ya zama jiki. Amma irin wannan da a ce yana zuwa masallaci, ya saba da masallaci, ya saba da majalisi, zuwa wajen malamai karatu, ba da matsala. In ya daina ce yana da inda zai je, ko ba haka ba? In ya daina zuwa kasuwa saboda rashin lafiya, saboda girman shekaru, zai ce a kai shi majalisin karatu, a kai zaure ya zauna yana ji, a kai shi masallaci ya ɗebe kewa da masallaci, ya karanta alkur'ani, ya yi zikiri, saboda me? Ya saba da wannan. Amma irin waɗancan mutane da Allah ya faɗa, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati, ya saba. To amma wanda zuciyarsa ba lafiya, kasuwa kawai ya iya, bai iya zikiri ba, bai iya zuwa masallaci ba. Abin mamaki, sai kai ta mamaki, suna nan wa ma aktsaruhum, da yawa 'yan kasuwa da masu sana'a, yana wayar gari ba abin da zai sai ya tafi sana'a ko kasuwa, ba zai taso ba har sai yamma likis. Yanzu kan ma yadda gari ya abin nan, al'ada ta zuga ta kullum, al'ada ƙara canjawa take, masifar ƙaruwa take. Da ana baro kasuwa, iyayen mu 'yan kasuwa ne, amma ni na san mahaifina ban taɓa sanin cewa bai yi magariba a gida ba, saboda 5 ɗin nan tana yi yana gida, a nan zai yi magariba ya isha a gida. Amma yanzu fa a kasuwa ake magariba da isha, saboda kafin a iso gari, kafin kaza kaza kaza. Kuma yanzu ma ba kasuwanni irin na da ba ne wanda suke irin babu fitila ba wajen abu. Yanzu kasuwa komai akwai a kasuwa, akwai ɗakin hutu, akwai AC, akwai fitilu, akwai inda za a huta, akwai inda za a sha shayi. Saboda haka ba za a dawo sai a zauna a yi sallar magariba da isha a kasuwa. To an taso kuma a madadin a taho gida, kuma sai a yada zango a wani wajen har sai ƙarfe 10 zuwa 11, 12 kafin a taho gida. Za a je gidan wani, za a je wajen kaza, za a yi kaza da kaza, ko da hira ta yan kasuwa. Saboda haka haka za a yi ta yi a rayuwar, saboda abin da aka saba kenan. Kuma harka ce ta kullum, ba ranar hutu, ya zama jiki. Ranar da aka ce mutum ya kai gayar da ko dai shekaru ko wani dalilin ba zai je kasuwa ba, to ina zai je? Inda ya saba kenan. To kaga zuciyarsa ta zama ba ta da inda za ta ɗebe kewa sai a nan, tunda bai saba da masallaci da zikiri ba, da ɗebe kewa da ubangijinsa. Kaga zuciyarsa ba ta da lafiya kenan. Zuciya mai lafiya ana zuwa kasuwa ne dan a nema daga falalar Allah da ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sai ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ba wace akai kar aje kasuwa ba, amma kasuwar ta zamo tana gwaba da zikiri da tuna Allah da sallah. Saboda haka zuciya mai lafiya hidimarta ga ubangijinta take. Wa min alamati sihhatihi, daga alama ta ingantuwar zuciya, annahu idza fatahu wirduhu, idan mai zuciya mai lafiya yana da wuridi, yana da wuridi. Zuciya mai lafiya ma abocinta yana da me? Yana da wuridi. To ban sani ba ko zan tambayi wani daga cikin wanda ya sai da ya kira sallah, malam me wuridi? Me ka sani in an ce wuridi menene? Me ma'anarsa? Na? Ban ji ba. Me ya ce? Ha? An bata Allah shine wuridi? To ba shi ba ne wuridi ba. Eh, ba shi ba ne, ba ambatan Allah shine wuridi ba. Eh, yana daga cikin wuridi, amma ba shi ba ne wuridi. Wa zai gaya mana wuridi? Ga malamin can. To ga malam a can baya. Na'am. Wata ibada keɓantacciya da mutum ya lazanci aikatawa, ko karatun Qur'ani ko sallah ko zikiri, ibada keɓantacciya da mutum ya ware yana ta yin ta baya dainawa, shi ake cewa wuridi. Ya ware wa kansa wannan, yana bibiyar wannan ibada din. Wanda yake zuciyarsa na lafiya yana da wuridi, ko ba haka ba? Yana da wata ibadar da baya rabuwa da ita, yana lazamtar wannan ibada din. To idan wannan ibada ya rasa ta a wani lokaci saboda uzuri na ɗan adam, idza fata wirduhu wajada li fawatihi alaman, sai ya ji ba daɗi, ya ji raɗaɗi A zuciyarsa a azama raɗaɗi da ciwon da yake mafi girma harisi bi fawati malihi wa faqdihi, fiye da wannan mutumin da yake son kuɗinsa a aljihu, ya yi cinikinsa ya taɓa ya ce kai alhamdulillah yau fa kasuwa ta yi kyau, ya ji abin nan cinikin ya abin nan yana murna, yana zuwa gida ya taba sai ya ji babu kuɗin, ya zai sai hankali ya tashi, subhanallah, ina ya zubar da kuɗin? Sai ya koma yana bibiya yana bai samu abin nan, ya zai ji? Eh, damuwa da takaici da bakin ciki, ya koma ya biyo har kasuwa a ce a mun ne ga inda ka jefar da kuɗin ka. Ya kake jin in ya dawo gida ranar daren? Zai waye gari cikin bakin ciki da damuwa da bacin rai. Ba dole ka ga walwala a fuskarsa ba, saboda ya rasa wani abu muhimmi. Cinikinsa fa da iyo gashi ya zubar da cinikin, sacewa aka yi, me ya faru? Ya zauna yana ta duk inda ya zauna zai labarin da yake ba da yake nan, kai je na ga ibtila'i. Ya ce ya aka yi? Ce wallahi walaji ai je na ga ai dai kai ai na ga ga wannan masifa, ya aka yi? Ce wallahi malam da ɗibo kuma da ciniki, wallahi malam zo gida, duk inda ya zauna hira kenan. A ce ya rasa wani abu muhimmi. To haka suke su waɗancan bayan Allah, in suka rasa wani wurin don su haka suke zama, sai ka ga damuwa a fuskar su, ce lafiya. Kamar yadda ake ba da labari magabata, idan mutum ya rasa sallah asuba kawai sai zazzaɓi ya rufe shi, sai a riƙa zuwa ana duba shi, ba da lafiya. A ce me ya faru? Ce wallahi ba da lafiya, zazzaɓi ya rufe shi. Ya aka yi ne? Ya ce wallahi ya rasa sallah asuba a jami'i, shi yasa kawai sai zazzaɓi ya rufe shi. Saboda masifa ce babba, ma'ana hankalin shi ya tashi, jinin shi har ya abin nan, saboda wata masifa babba ta me ya rasa sallah asuba a jami'i. To kai in biyar din ka rasa ma gaba ɗaya ba a jami'i ba, duba kai ba, to zazzaɓin za ka yi, ina ruwanka? Wace damuwar za ka ji a ranka? To wallahi ba haka suke ba su. So in mutum ya rasa wata ibada cikin ibadojin da yake, wallahi sai hankalinsa ya tashi, sai ya samu damuwa, sai ya samu damuwa. In ana faɗa sai ka ji kamar wata almara, wallahi haka suke magabata. Ana ta sai na Umar yana da wani zane biyu baki a nan fuskarsa saboda tsananin kuka. Amma kaga sai na Umar fa yadda yake da zafi da abin nan, amma in ya je ya kwanta, ana cewa magabata wani in ya kwanta duk sai ya zuƙa matashin kansa da hawaye, ba wanda ya sani, saboda yana tuna gamuwarsa da Allah cewa yaya yake, yayi abin da ya kamata. Amma mafi yawan mu da waya yake bacci, sai dai ta faɗa hannunsa yana kallace kallacen banza da wuri, ba tuna lahira ba, bare yi kuka. To ni ka rabon ba da mai kuka ma shekara nawa, ai sai tarihi. Wai dan ka tuna lahira, ka tuna kasawarka da shigarka hakkin Allah da rashin tsayawa yadda ya kamata, ka ce kai yanzu na gaba da Allah me zan ce wa Ubangiji? Hankalinka ya tashi, rabonka da ka yi wannan irin tunanin tun yaushe, kai lafiyar kalau ai baka da matsala. To saboda haka magabata idza fata wirduhu wajada li fawati alaman, sai ya ji wani raɗaɗi da ciwo saboda ya rasa wani abu muhimmi min ta'allumil harisi a'zam. Wannan takaicin ya fi girma fiye da takaici da raɗaɗi na alharis, mutumin da yake da kuɗi bi fawati mali, wanda yake dukiya yake son abarsa ya rasa ta, wa faqdihi, to shi kan ji takaici wajen rasa wannan ibada din. Wa min alamati sihhatihi, daga alama ta ingantuwar zuciya, annahu yashtaqu ila al-khidma, shi abin da yake so ya bauta wa Allah, ya yi hidima ga ubangijinsa. Kama yashtaqu al-ja'i'a ila at-ta'ami wa sharab, kamar yadda mai wanda yake jin yunwa ko yake jin kishi in ya ga abinci ya yake, yana jin yunwa ƙwarai aka ce ga abinci an kamar, ya zai ba zai sassauta ba. Yana jin kishi sai aka ce ga ruwa mai sanyi. To haka buƙatar mai zuciya mai lafiya wajen hidimar Ubangiji, shi damuwarsa kawai a kira sallah ya je bauta wa Allah, shi kawai damuwarsa ke. Me kake jira sallah? In ya ji ba a kira ba, shi ba ya buƙata a ce ma sai an kira sallah, shi ne kawai ya riga ya zama jiki. So yake yi azumi, so yake ya bauta wa Allah, so yake yi hidima ga addinin Allah. Saboda me? Wato zuciyarsa tana da lafiya, tana da imani, tana ƙaunar Ubangiji. Kaga ko wanda ke ƙauna ai zaka so ka yi masa hidima, ko ba haka ba? Kawai buƙatar ka Kai hidimar shine bukatarka. Saboda me? So yake ka faranta wanda ke ƙauna. To haka mai imani zuciyarsa mai lafiya so yake ga cewa ya bauta wa Allah, so yake bauta wa Allah. Wa min alamati sihhati, daga alama na ingantuwar zuciya, annahu idza dakhala fi salati dhahaba anhu hammuhu wa ghammuhu bid dunya. Wanda duk zuciyarsa take da lafiya, in ya ce Allahu akbar yayi kabbara harama, to duk wani hammi da gammi na duniya, damuwa da bakin ciki, duk tafiya suke. Domin manta yake da komai, ya fita daga wata duniya ya shiga wata. Washtadda alaihi khuruju minha, kuma yakan tsananta fita daga iyakokin duniya. Waje da fiya ra'ata wa na'imahu, yana samun ni'ima da raha a cikin sallah, wa qurrata aini, da abin da yake faranta masa ciki, wa surura qalbihi, da farin cikin zuciyarsa. Inda ya ce Allahu akbar, sai kuma ya ji wata ni'ima ta lulluɓe shi, sai ya ji wani daɗi, bai baya tana da komai. Wannan fa in zuciya akwai lafiya kenan. Kaga kenan muna buƙata mu yi riyadatun nafsi ko mu gyara zukatanmu, domin ba haka muke ba, ba haka muke ba. Amma dai dama ai ba a kaiwa mataki ƙololuwa a lokaci ɗaya ai, sai sannu sannu, sai sannu sannu. In mutum yana so ya kai mataki na ƙololuwa a cikin imani, dama ai sai ya bi matakai, ya bi al-islam, sannan in ya inganta wannan ya ƙara samun ɗaukaka a cikin al-iman, sannan in ya kai gaya sannan ya kai al-ihsan, nan kuma shikenan ya ƙure ke. Saboda haka dole mutum ya yi ƙoƙarin ya riƙa inganta zuciyarsa, ya riƙa gyara zuciyarsa wajen yawaita ibada, yawaita ambaton Allah, wajen nisantar saɓon Allah, wajen ƙoƙarin ba da hakki na masu hakki. Duk irin waɗannan su ne suke ƙara inganta zuciya. Mutum yana ƙara samun ɗaukaka na imani a zuciyarsa. To a nan ne wani lokaci sai ga imanin yana ƙaruwa har mutum ya kai irin wannan gejin. Wa min alamati sihhatihi, daga alama na ingantuwar zuciya, an yakuna hammuhu wahidan, ya zamo damuwarsa guda ɗaya ce, ya zamo damuwarsa guda ɗaya ce, ƙololuwar damuwa a wajensa abu ɗaya ne. Wa an yakuna fillahi, shine damuwarsa kawai gamuwarsa da Allah, ya za ta kasance, shine damuwarsa kawai ƙololuwa. Saboda haka tun da dai damuwarsa shine gamuwa da Allah, duk abin da zai yi game da Allah lafiya shi zai yi. Duk abin da yake kai manufarsa guda ɗaya ce kawai, ya gamu da Allah lafiya. Duk inda ka gan shi tambaya zai yi, shi kan ta yaya zai gamu da Allah lafiya, ta kaza da kaza, duk hanyoyin yake bi. Hammuhu wahidan, ba yi da wani tunani a rayuwarsa sai wannan. Duk inda ya buga, duk inda ya abin nan, wannan shine kololuwar damuwarsa, ya gamu da Allah lafiya. To kaga irin wannan, in wannan ne damuwarsa, kaga ai kullum yana taka tsantsan ko yana tunanin cewa kada ya saba, ya iya sabawa a wajen kuma ya zama mutuwarsa ta zo ya gamu da Allah cikin matsala. Shi yasa za ga irin waɗannan suna da nisantar saban Allah, domin tunanin cewa yanzu yana cikin sabo, in ya zamo yanzu ajalinsa ne a cikin nan ya mutu, ya zai ya gamu da Allah? To sai ya zamo kaga ya nisanci sabo. Kuma idan yayi sakaci cikin abin da yake wajibi, ce to yanzu in na mutu na gamu da Allah ban yi wajibi ba, so hammuhu wahidan, damuwarsa duka shine ya gamu da Allah lafiya. Wa min alamati sihhatihi, daga alama na ingantuwar imani ko zuciya, ingantuwar zuciya, an yakuna ashahha bi waqtihi, ya zama wannan mai zuciyar yana matuƙar ashahha bi waqtihi, ruwa na lokacinsa, yana kulawa da lokacinsa, bi waqtihi, an yadhhaba bayan, baya yarda lokaci ya tafi masa haka kawai a banza. Min ashaddin nasi shuhan bi malihi, fiye da wanda yake kwaɗayin ainihin dukiya, marowacin dukiya da yake hana ta, yake tattalinta, to shi ma haka yake tattalin lokacinsa, baya wasa da lokaci, saboda ya san kowane kiftawar ido guda ɗaya, sakan ɗaya, yana da kima a lahirarsa, yana da kima a lahirarsa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani, thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
Wannan kalmar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim zaka iya faɗarta a cikin sakan ɗaya ko biyu. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ya san cewa wannan kalmar tana da kima a mizaninsa na aiki a gobe kiyama. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yanzu ita zai yi domin ya samu nauyin ma'auni a gobe kiyama, ko zama zai yi na hirar duniya, wane yayi wane bai yi ba, an yi kaza ba a yi kaza ba. Shi yasa sai kai mamakin wasu mutane, wallahi malam suna da wasa da lokacinsu. Mutum zai zauna a majalisin hira dandali ya awa 2, ba abin da ake sai musu, ba abin da ake sai kawai faɗar maganganun da mala'ika yana ta rubutawa, kuma za a tambaye ka. Domin ba majalisi ne na zikiri ko na ambatan Allah ko na ambatan abin da yake na alkhairi ba, a'a majalisi ne na kawai hirar duniya, hirar duniya. Mutane suna tattaunawa, ka ji wannan ice kaza, wannan ice kaza, wannan ayi awanni kaga lokaci ya tafi. Da za a nuna mutum abin da ya tattauna aka rubuta, mala'ika ya rubuta, wallahi da sai hankalinsa ya tashi. Ka zauna ka amfana da lokacinka, ka ambaci Allah, kai karatu, kai wani abu mai amfani, ya zama rayuwarka baki ɗayanta cike take da amfani. Kai musulmi, Allah ta'ala ya nuna maka muhimmancin lokaci. Allah ya rantsuwa da dukkan wani yanki na lokaci. Wal fajr, wad duha, wal asr, wal layl, duk ba zamani ba ne, ba lokuta ba ne. Allah ya rantsuwa da alfajr dan yana maka alfajr lokaci ne muhimmi. Allah ya rantsuwa da adduha, lokacin wala'a. Allah ya rantsuwa da me? Da la'asar, muhimmancin lokacin la'asar. Allah ya rantsuwa da al-layl, dare, saboda muhimmancin dare. Duk lokuta ne muhimmai Allah ya rantsuwa da don ya nuna maka lokutan nan suna fa da muhimmanci gare ka. A ciki kake iyo, a ciki kake tafiya, kuma a ciki ake rubuta maka, kuma gobe kiyama an ka mutu duk abin da ke cikin wannan limit din shi zaka gani. Saboda haka dan me ba za ka amfana da lokacin ka ba? Sai kai ta mamaki, ka zauna hira awa 2, wane ya kaza, wane bai yi ba, an yi kaza ba a yi kaza ba. Wannan bai da amfani ga mai imani, kuma yana da matsala a zuciyarka, domin kullum ƙara duhu yake ga zuciyarka. Zuciya mai lafiya ba ta ɓata lokacinta a banza, duk lokacinta cikin amfani yake tafiya. Wa minha, daga cikin abin da yake ingantuwa na zuciya, an yakuna ihtimamu bi tasihil amal, ya zama mai zuciyar himmarsa shine inganta ayyuka, a azamu minhu bil amal, fiye ma da aikin. Damuwarsa da cewa aikin ya inganta shi yafi damuwa fiye da yawan aikin. Ba yawa ba, ingantuwar aikin. Ba yawa ba, ingantuwar aikin. Fa yahrisu ala al-ikhlas fihi. To yaya aiki yake ingantuwa? Shine yana kwaɗayin yayi ikhlasi, yana himmatuwa wajen ikhlasi a cikin aikin. Wal nasiha, da nasiha, wal mutaba'ati wal ihsan, da kuma bin abin da manzon Allah ya zo da shi, mutaba sallallahu alaihi wasallama, da ihsani, kyautata aiki. Damuwarsa kenan, ba yawan aikin ba. In yayi aikin, yayi dan Allah ko dan waye aikin, ikhlasi kenan. In yayi aikin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, damuwarsa kenan. Wa yashhadu ma'a zalika minnatallahi alaihi fihi, kuma idan yayi aikin baya jin cewa to shikenan yayi kai dole a karɓa, a'a, yana halarto da minnar Ubangiji gare shi cewa Allah fa ya ba shi tawfiki da dacewa har ya iya yin wannan aikin. Wa tafsiri fi haqqillahi, kuma yana ji ma ai bai yi abin da ya kamata ba ma. Ba wai yana jin yayi aiki saboda haka jira yake kawai yana bin bashi ba, a'a, ba haka yake ba. Shi yayi aikin kuma walladhina yu'tuna ma ataw ko wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Suna aiki amma kuma suna tsoron gamuwa da Ubangiji. Dan me? Saboda sun yi daidai. Kai me garanti na cewa kai sallar daidai yadda aka ce kai? Me garanti cewa an karɓa? Sai ka gamu da Allah, sai ka je lahira. Saboda haka tunanin gamuwarka da Allah cewa aikin da kai an karɓa, shi yasa zuciyar tana cikin tsoro. Qulubuhum wajila, abin da aka ce su yi sun yi, amma zuciyar suna cikin raurawa da tsoro cewa za su koma ga Ubangiji su gamu da shi. To in sun gamu, jira suke su ga me zai faru, an karɓa In aka ce an karɓa, to alhamdulillah, wannan ne kwanciyar hankalin. To yaushe za a ce an karɓa din? Yaushe ne? Ba yanzu ba ne, sai an tashi kiyama. Yanzu kana cikin tsoro, kana cikin fata, raja'i cewa a karɓa shine fatan ka. Kuma kana jin cewa fa abun ma da ya kamata ka yi fa baka yi ba, kana jin wannan. Ba wai irin wanda suke cewa su fa sun bauta wa Allah har ma sun ma biyo ma bashi ba, sun ƙure ma, saboda haka su kawai kaga akwai matsala wannan. Fa hazihi sittatu mashahid, ya ce waɗannan abubuwa ne guda shida muhimmai, la yashhaduha illa al-qalbu al-hayy salim, ba wanda yake halarto wannan abin da aka ambata sai zuciya mai lafiya rayayya, al-hayyu as-salim, take halarto da abin da aka ambata a baya. Wa bil jumlati fal qalbu sahih, idan muka jumlace magana, zuciya mai lafiya huwa allazi hammuhu kulluhu fillah, ita ce wacce dukkan damuwarta cikin al'amarin Ubangiji ne, wa hubbuhu kulluhu lahu, ita zuciyar Allah kadai take ƙauna baki ɗaya, wa qasduhu lahu, abin da take nufata Allah ne kawai, wa badanuhu lahu, jiki na wannan zuciya aiki yake saboda Allah, wa amaluhu lahu, duk aikin da za ta yi tana yi ne saboda Allah, wa nawmuhu lahu, in ta kwanta ta yi bacci mai wannan zuciya yana yi ne saboda Allah, wa yakazatuhu lahu, in ya farka ya buɗe ido to yana buɗewa saboda Allah, wa hadisuhu wal hadisu anhu ashha, zance na Allah shine alqur'ani, ko kuma hadisu anhu, zance game da Allah, ashha ilaihi, shi yafi sha'awa min kulli hadis, fiye da kowace magana. Zuciya mai lafiya ba abin da take jin daɗi irin mai zancen Allah ko kuma zance game da Allah. Wa afkaruhum, tunanin wannan zuciya baki ɗaya, tahumu ala maradihi, tana kewayawa ne wajen neman yardar Allah, wa mahabbihi, da duk abin da zai sa ta kaunaci Allah, wal khalwatu bihi, da kuma yin halwa, keɓancewa bihi da shi, asaru indahu, shi tafi so, tafi fifitawa min al khultati, fiye da hulɗa da mutane. Zuciyar da take mai imani ta fi gwammace ta gana da Ubangiji, ta keɓe a cikin gana da Ubangiji fiye da ta je ta shiga cikin hulɗar mutane. Illa haisu takunu al-khulta, sai dai inda hulɗar ahabba ilaihi, Allah yana son irinta, wa arda lahu, kuma akwai yardar Allah a cikinta, wa qurratu ainihi bihi, kuma zai samu farin ciki da wannan hulɗa din, wa tumaniyatihi, da kuma samun nutsuwa cikin wannan hulɗa, wa sukunihi ilaihi, da kuma samun nutsuwa zuwa ga ubangijinsa. In irin wannan ne to yana zuwa. Sai in tambaye mu dan Allah, daba da muke zuwa ta hira, majalisan hira guda nawa ne suke da irin wannan sifa din, wacce ana yin majalisin ne saboda Allah, don neman yardar Allah? In ka je za ka samu amfanuwa, zuciyarka za ta rayu, za ta samu nutsuwa da kuma farin ciki. Guda nawa ne irin wannan majalisai? In akwai su? Babu su. Duk inda ake zuwa a zauna hira, magana ce kawai ta duniya. Saboda zuciyar in bata saba an mata riyada ta horo a wajen ƙaunar Ubangiji da jin daɗin zancen Allah ba, to har zuwa ana yi sai ga ke yasa za ga mutum ya ɗauki Qur'ani, kafin ya karanta shafi ɗaya, biyu, uku, sai ka ga yana hamma, sai ga ya gaji. Amma in ya je gaba hira fa yana gingedi, sai a yawa biyu bai gingedi ba, sai duk zancen shirme ne. Amma nan zuciya ba za ta ƙyale shi ba, al'ammaratu bisu, nan shedan ba zai yarda ya abin alheri ba. Duk inda ya zauna a masallaci sai ya ji ya kosa, sai ya ji ya gaji. Amma wai me yasa ne a majalisin wancan hira ba a gajiya, ba a kosawa? Me yasa? Saboda ai ba waje ne na neman yardar Allah ba. Saboda haka wannan malam ya kawo mana a wannan babi alamomi na zuciya mai lafiya da kuma alamomi na zuciyar take ba ta da lafiya. Albabu alhadi ashar, babi na 11, fi ilaji maradil qalbi. To idan zuciya ta zama ba ta da lafiya, ta yaya ake magance rashin lafiyarta? Min istila'in nafsi alaihi, idan zuciyar ta samu wato cuta ta cewa akwai son zuciya a cikinta, akwai karkata zuwa ga abin da yake ba daidai ba, ta yaya ake magancewa? Yace hadal babu, shi wannan babin da yanzu za mu yi magana, kal asasi, shine asas, ma'ana ginshiki, wal asal, shine asali, lima ba'dahu min al abwab, na duk abin da zai biyo baya na babu buka. Fa inna sa'ira amradil qalbi, domin dai ragowar abin da za a gaya maka na cutar zuciya, inna ma tansha'u min janibin nafs, matsalar shine san zuciya da karkata ta, shi yake bata zuciya, yake sa mata cuta. Duk matsalar zuciya shine wannan hawa din.
Hawa shine son zuciya, shine karkatar zuciya. Me son zuciya? Shine ka ga abin da yake ba daidai ba, amma ka kasa haƙuri sai ka aikata shi. Ka ga abin da yake daidai, amma zuciyar ta ji nauyi, ta ji wahala wajen aikata wannan daidai din. Wannan shine matsalar. Wa qad ista'aza an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari min sharriha, daga sharrin son zuciya umuman baki ɗaya, wa min sharri ma yatawalladu minha min al-a'mali, kuma ya nemi tsari daga sharrin abin da yake haihuwa na son zuciya, wa min sharri ma yatarattabu ala dhalika min al-makarih, da kuma sharrin abin da yake biyo baya na abin ki in mutum ya biye wa son zuciyarsa, wal uqubat, da uquba. Wa jama'a baina listi'azati min sharri nafsi, manzo Allah ya hada tsakanin neman tsari daga sharrin zuciya wa sayyi'atil a'mal, da munanan ayyuka. Wato abin da malam yake gaya mana shine cewa ita wannan zuciya ita ce cibiyar matsala ta dan adam. Shi yasa ma manzo Allah yake neman tsarin Ubangiji daga wannan, wato sharrin abin da yake haihuwa na son zuciya, da kuma irin aikin da yake faruwa daga wannan, da abin da yake biyo baya na aƙiba na irin aikata abin da yake na son zuciya. Manzo Allah ya hada a cikin neman tsari tsakanin neman tsari daga sharrin zuciya da kuma munanan ayyuka. Shine kamar yadda za mu karanta nan gaba kaɗan hadisin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, da yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ka gaya min wata addu'a wacce zan yi safiya da maraice. Sai manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Abubakar wannan addu'a, ya ce kul, ka ce Allahumma fatiras samawati wal ardi, alimal ghaibi wash shahadati, la ilaha illa anta, ya ce rabbu kulli shay'in wa malikihi, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim. Sai ya koya masa wannan addu'a, sai ya ce kul ha idza asbahta, kai wannan addu'a in ka waye gari, wa idza amsaita, kai wannan addu'a da marece, wa idza akhadta matja'aka, in ka zo makwanci ka kwanta kai wannan addu'a. Ya nuna masa waje uku ya wannan addu'a. Don me? Akwai neman tsari daga me? Sharrin zuciya da abin da yake ainihin haihuwa daga zuciya. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an, ma'ana mutum ya karkata zuwa ga son zuciyarsa, ya aikata mummunan aiki, ko ya yi wa ɗan uwansa, ya cutar da ɗan uwansa da abin da yake na son zuciya. Ya ce nemi tsari da wannan. Sai da ya yi muƙaddima, ya yabi Allah, ya girmama Ubangiji, ya ce Allahumma fatirar samawati wal ardi, ya Allah kai ne mahaliccin sammai da ƙasa, alimul ghaibi wa shahada, ya Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye da wanda yake bayyane, la ilaha illa anta, babu Ubangiji abin bauta da dacewa in ba kai ba. Sannan ya ce rabbu kulli shay'in wa malik, kai ne ubangijin komai, kai ne mamallakin dukkan komai. Kaga sai da ya shimfiɗa, ya yabi Allah, ya girmama Ubangiji, sai ya ce a'udhu bika min sharri nafsi, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga sharrin zuciyata. Zuciya ya fara ambata, ya ce wa min sharri shaitani, sai da ya fara ambatan ne, sai kuma ya ce ina neman tsarinka daga sharrin shaitan wa shirkihi, da kuma wato shirkarsa, abokan tarayyarsa. Sai ya ce wa an aqtarifa ala nafsi su'an, ya Ubangiji ina neman tsari a wajenka kada in aikata abin da zai zama cutarwa gare ni, aw ajruhu ila muslim, ko in janyo shi zuwa ga musulmi. Kaga addu'ar, ka duba neman tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koya sayyidina Abubakar cewa ya nemi tsari daga wannan. Ina ga za mu dakata a nan saboda lokaci. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba sai mu karanta wannan babi din da a bayanin da malam zai yi na magungunan da suke warke ko suke ba da waraka na cututtukan zuciya irin waɗanda aka ambata a baya. Muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu, kuma ya yafe mana kurakuran mu. Muna addu'a, muna tawassuli sunayen Allah kyawawa da sabobin sa madaukaka, ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ta'ala ya mana albarka cikin kasuwannin mu, cikin sana'o'in mu, cikin damunar mu. Allah ta'ala dukkan bukatun mu na alkhairi ya biya mana su. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan abin ki. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.